وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا، من ذا يفرج كربا.
Mai tare da Albarka Radio FM Bauchi kan mita 97.5, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da kai a wannan rana ta Lahadi, 6 ga watan Rabi'u Thani 1447 bayan hijira, daidai da 28 ga watan Satumba na shekarar 2025 miladiya, ta cikin shirin Matambayi Baya Bata.
فنحن من فرقة بلوى تمزق.
Kamar yadda aka saba, shirin Matambayi Baya Bata shiri ne mai zango uku, da a zangon farko muke komawa ga malam domin yi mana tsokaci.
حاضرنا وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا.
Sai zango na biyu na shirin akwai tambayoyinku da za mu karanto, malam ya ba ku amsoshinku.
وغسلينا.
A zango na uku ne muke wato buɗe muku layi ku kira kai tsaye domin yin tambayoyinku wa malam. Muhammad Sani Mu'azu ke marabtar ku ta cikin shirin, kuma za mu je kai tsaye ne ga malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da ya riga ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen. Mu ji yau wace tsaraba aka zo mana da ita. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
‘Yan uwa masu jin mu da sauraron mu, barkanku da warhaka. Tsokacin da nake so na yi tsokaci ne mai muhimmanci, kuma abu ne wanda nake so masu jinmu su bani hankalinsu da sauraronsu don muhimmancinsa, kamar yadda nake so su buɗe zuciyarsu, su nutsu, su saurari abin da zan faɗa, su karɓe shi da ido da zuciya mai basira. Na san a waɗannan kwanaki zance yana zuwa yana kawowa a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah Maɗaukakin sarki da Alƙur'ani mai girma wasu abubuwa ne waɗanda suke haɗa dukkan musulmi. Abu ne wanda ko da musulmai suna da saɓani a tsakaninsu, wanda dama sunna ce ta rayuwa, dole a ringa saɓawa, yanda Allah ya yi zubin halittar mu fari da baƙi, mai jiki da siriri, mai fushi da mai haƙuri, bafulatani da babarbare, hakan nan Allah Maɗaukakin sarki ya halicci zuciyarmu ma. Allah yake cewa cikin Alƙur'ani: wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Ba za su taɓa gushewa ba suna saɓani, sai dai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa rahama. A dan wannan tsarin ne, ko da wannan tsarin ne haka Allah ya halicce su. Saɓani sunna ce kauniya, haka Allah ya ƙaddara, amma kuma Allah baya so a shari'a a yi saɓanin. Shi yasa cewa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk inda aka ce manzon Allah, hankalin musulmi yakan tafi kan zuwa wannan gurin. Kuma bayan an ambace shi ma sai an ce sallallahu alaihi wasallam. Wanda ma aka ambaci manzon Allah a gabansa bai yi masa salati ba, manzon Allah ce sunansa marowaci. Albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalla alaihi. Wato al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babban al'amari ne, kuma ana so musulmi ya ringa mu'amalantar manzon Allah da girmamawa da mutuntawa. Allah a cikin Alkur'ani ai cewa yayi ma Kada ku ringa kiran sunan manzon Allah gaya kamar yadda junanku ke kiran sunan junanku. Allah Maɗaukakin sarki saboda girman manzon Allah a cikin Alkur'ani mai girma bai taɓa kiran sai ce ya Muhammadu ba. Duk da cewa sauran annabawa ma suna da matsayi, amma ba kamar na manzon Allah ba. Shi yasa Allah ya ta kiran su da yawa ne yawa ne. Wana dainahu ay ya Ibrahim, ya Adam, ya Nuhu, ya Dawudu, ya Zakariya, duk waɗannan haka Allah ya ci gaba da kiransu a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai in Allah ya tashi kiransa ya kira shi da kambun annabta ko kuma da kambun manzanci. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayk. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtagi mardata azwajik. To, tunda kuwa al'amarin haka yake, sai zamto cewa a gurin musulmi duk wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya soke shi ko ya aibata shi, hukuncinsa hukuncin kisa ne. To amma mu a tsakaninmu musulmai kowa da yanda yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yanda ya kamata ya kasance. Wannan kuma yana komawa ne zuwa ga kowanne daga cikinmu menene matsayinsa, me madogararsa. Ɗau misali yanzu a duniyar 'yan boko ko harkar tattalin arziki, in ka ɗauka za ka ga akwai masu ra'ayin gurguzu da kuma masu ra'ayin jari hujja. Kowa a tasa fahimtar yana ganin ga yanda ya kamata dukiya ta kasance tsakanin mutane da kuma hukuma. Wasu na ganin cewa kowa na da haƙƙin ya mallaki ko da sama da sama da afam sama sama ne. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, ya kamata a ce akwai wani abu da ya kamata a hukuma ce kawai ke mallaka don ya zamto cewa 'yan ƙasa kowa da kowa ya zamto cewa yana mora, kada a bashi a hannun waɗanda suke 'yan jari hujja su shigar da monopoly da dai irin yadda ake ta magana akan tattalin arziki. Ina faɗin haka ne saboda kaga kowa in zai maka fashin baki zai maka nasa fashin bakin ne daga mahangarsa. In ka kalli duniyar musulmi, in ka dube ta wani ɓangare, duniyar da muke kiran kanmu mu Ahlus sunna da kuma duniyar da suke kiran kansu sufaye, galibi a irin tamu fahimtar wanda ni ina cikin wannan makarantar ne, abu baya zamtowa dalili a gurinmu sai in ya tabbata a Alƙur'ani ko ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacciya nagartacciya, kuma ya zamto cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka suka fahimci wannan abu kuma haka suka aikata. Kaga wasu kuma ɓangaren suna ganin cewa duk abin da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce wannan ya zo a riwaya ko a hadisi, shikenan, su a ganin su dalili ne. Su ma suna tare da Alƙur'ani, sun yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sukan iya ɗiban kowane irin hadisi ya zo musu, duk da cewa suna da'awar cewa suna da tantancewa, amma tantancewar ba da irin taka tsantsan irin yanda a duniyar Ahlus sunna a take ba. Masu jinmu da sauraronmu na san za su ce to ina ne malam yake so ya je ne? Ina so ne in ɗan wato buɗa mana ne kan al'amarin da aka yi ta ja in ja a kansa kwanan nan kan Annabi sallallahu alaihi wasallama da yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya. In ka duba cikin littattafan tarihi akwai labarai da yawa da suka zo akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yanayin cikinsa, da yanayin yadda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya, da ma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi. Kaga zancen cewa An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaciya, wannan akwai shi a ruwaya. Da yawa daga cikin malaman tarihin da sun rawaita. Khatib al-Baghdadi ya rawaita, Ibn Asakir ya rawaita, Al-Hakim har cewa ma yi hadisi ne mutawatiri, amma sai Hafiz Zahabi ke cewa wani irin tawatiri bayan hadisin bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wasu daga cikin malaman hadisi har sun yi ƙoƙarin ingantawa ma, kamar Al-Maqdisi cikin Ad-Diya al-Mukhtara da dai wasu daga ciki. Amma wannan zancen da labarin, in ka ɗauke shi a mahanga ta tace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rereye su, zaka ce wannan zancen bai inganta ba, ba nagartacce ba ne ba, bai tsallake ka'idar malaman hadisi ba. To kaga kuwa in ya zamto rarrauna, sai ya zamto cewa labarin babu shi, ba haka abin yake ba. Shi yasa zaka ji a muke korewa cewa ba haka abin yake ba. Amma duk wani abin da zaka faɗa kan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai bai kai abin da Allah ya siffanta shi da shi ba a cikin Alkur'ani ƙarara, wanda ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kana kan daraja da matsayi wanda yake mai girma, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai manzon Allah sallallahu alaihi da kansa cikin hadisi wanda yake ingantacce, shi da kansa ya ce ana sayyidu wala da adama wala fakhara, ni ne shugaban duk wani ɗan adam wala fakhara. Manzon Allah shine wanda zuwansa shi kaɗansa rahama shi ga dukkan duniya. Babu wata halitta a duniya face sai da su ci gajiyan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan annabawa, fadiltu alal anbiya'i bi khamsin, da ma wasu abubuwan da ba haka ba. Saboda haka Malam Muhammad Sani, zan ce akan falala da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wato ɗaguwar darajarsa, wannan wani abu ne wanda aka sallama. Illa iyaka wasu 'yan ƙananan abubuwa ne da ake tattaunawa a ilimance wanda suna cikin littafi, saboda irin duniya ta social media yau, abin da wani lokaci malamai ne kaɗai suka san shi, ba ma a ɗaukan sa matsayin zancen da za a faɗa wa mutanen gari, tunda ba kowane ilimi ne mutanen gari suka sani ba. Ba wani malamin da ke iya faɗan duk abin da ya sani. Yanzu gabanin ka ce hadisi ya inganta, sai kawo process amma mai tsawo, la'alla ma ka ɗauki tsawon kwanaki kana bincike gabanin ka kai matsaya akan wannan hadisin. Amma kawai shi mai sauraro za ka ce masa kawai ya inganta ne, shi ne ya ishe shi. Kaga sauran ilimin kuma ka barwa kanka. Shi yasa malamai suke cewa laysa kullu ma yu'rafu yuqal, ba duk abin da aka sani ne ake faɗa ba, a cewa albabu babul ilmi awsa'u min babil amal, da dai irin wasu maganganu na malamai. Saboda haka shi yasa za ka ga malamai suke korewa. Cikin malaman da suka kore suna nan da yawa, Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khair Ibad, da ma malamai masu tarin yawa. A lokaci guda kuma a lokaci akwai wanda suke tabbatarwa. Me madogarar su? Shine madogarar da waɗancan malamai suka ce bata inganta ba. Saboda haka kaga waɗanda suke ganin bata inganta ba sun kore, kaga wani abu ne wanda yake ba abin mamaki ba. Yanzu in ka ɗauki littafin Alburda ta Busairi, idan da yake magana akan manzon Allah sallama, ya faɗi labarurruka masu tarin yawa akan yanda manzon Allah sallama ya zo duniya. In ka ɗauke su a mahanga ta hadisi ingantacce nagartacce, za ka ga ba su inganta ba. Saboda haka waɗannan saɓani da ake samu tsakanin malamai ba zai ƙare ba, kuma wato ya danganta ne kowa ga irin background ɗinsa da irin yadda yake ganin abu shine dalili, ko zai iya zama wato da dalili ko ba zai iya zamtowa dalili ba. In ka ce in faɗa maka nawa ra'ayin, ai na faɗa maka dama ne daga wace makaranta na fito. Saboda haka a fahimta ta kai tsaye wannan abu bai inganta ba. Saboda haka shi yasa aka koriya. A kuma lokaci guda kuma dole a faɗa cewa dukkan mu masu magana akan manzon Allah sallallahu alaihi, ko za ka kore ne ko za ka tabbatar ko za ka kambama manzon Allah ko za ka wato faɗi abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani ko shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi kan lamarinsa, dole yana buƙatan wato girmamawa da jinjinawa, kamar yadda babba ma a cikin mutane in za ka yi masa magana Za ka haɗa da girmamawa da mutuntawa a balle shugaba, balle kuma shugaban duniya baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallama, da Allah ya fi son sa sama da kowa a duniya, wanda yake shine badaɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ni a ganina ina kira ga duk wani wanda bai da abin da zai ci, bai da ilimin al'amarin, kamata ya yi ya kama bakinsa ya shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to sai ya faɗa alheri, in ba haka ba ya kama baki ya shiru. In ba haka ba ƙarshe zai ƙare yana magana akan abin da ba shi da ilimi akai. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka yi magana akan abin da baka da ilimi a kansa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To idan kuma ka ce, to malam, to ya za mu yi? Sai ce a irin wannan zamani da duniya take tuttuɗo bayanai ta ko'ina, wanda in ka biye bayanan duniya za su iya ruɗa ka, kamata yi kai kamu da igiyan Alkur'ani da igiyar sunnar Manzon Allah sallama, ta hanyar in ba karatu kake da shi ba, wato riƙe malamin da kake kyautata masa zato da nagarta, da kuma wanda salaharsa da iliminsa ya bayyana, ya zamto cewa shine abun makomarka a kan duk al'amarin da ya shige maka duhu, sai zamto a nan za ka tsaya har sai in ka samu makamin karatu, sannan ka iya cewa bari ka shiga da kanka. Ina ganin in mutum ya ɗauki wannan zai samu sauƙi. Amma in ka ce to kana nan a matsayinka na gama garin mutane, kuma duk abin da ake faɗa zance a kai kai ma sai ka sa baki, alhali ko baka da ilimi akan wani abin, to fa ƙarshe kai ne zaka je zaka kwana a ruwa, domin ƙarshe zaka yi magana mai girma akan abin da baka sani ba, ƙarshe kuma ka iya kaiwa kanka zuwa ga mummunan yanayi saboda rashin ilimi, saboda rashin sanin ya ake mu'amalantar al'amuran ko ya ake tattaunawa akan wannan abun. Yadda za ga wani ya buɗe baki ya kafirta wani, ko ya buɗe baki ya fasikantar da wani, ko ya halatta jinin wani, ko ya wato ce a ɗauki doka akan wani. Kaga duk wannan ba abun ba wanda zai faɗi haka in ba wanda yake bai da ilimi ba, wanda yake ba masani ba, wanda yake bai san girman abin da ke faɗa ba. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmai, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kan tsarin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka mutu suna kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je ga zangon na biyu.
مشبوبة لسبيل الله واقوها.
Za ku iya ci gaba da turo tambayoyin naku ta lambar da muke karɓar saƙon tambayoyi, wato 07061212378, 07061212378. A karamakallahu, tambayar mu ta farko cewa take wai ta fita unguwa ne, mijinta baya nan, da ya dawo sai ta faɗa masa, sai ya ce shi bai yarda ba. Shin Allah zai kama ta kan wannan?
Ƙwarai da gaske, ai mun sha faɗa cewa mace matar aure ba ta da haƙƙi ta fita daga gidan mijinta sai da izininsa. Ko da yaji za ta yi, kamata ya yi in ta yi fushi, in za ta yaji, duk da haka ta nemi izininsa da cewa za ta yi yaji. Domin na Aisha mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da aka yi mata ƙaryar cewa wani abu ya shiga tsakaninsu da wannan bawan Allah da ya tsinto ta bayan an tafi an barta, labari ya gama gari, wato masu yaɗa jita-jita ƙarƙashin jagorancin wannan babban munafiki a zamanin manzon Allah, Abdullahi bin Ubay bin Salul, suka yi ta faɗin abin da yake ba gaskiya ba. Da al'amari al'amari, ai ta koma gidansu ne, sai da kuma ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabanin ta koma gidan nasu. Malamai suke cewa wannan dalili ne akan cewa ashe mace ba ta komawa, ba ta tafiya wani guri ko da gidansu ne sai da izinin mijinta. Gashi ma za ta koma gida ne saboda wani abu ya shiga tsakani, amma kuma sai da ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka baiwar Allah, kin yi laifi, da ba da zan koya miki, tun da kin yi laifi sai ki ce ya yafe miki, shikenan, nan gaba ko ba za ki kara ba, shikenan sai a wuce gurin a ci gaba da zaman aure cikin zaman lafiya.
Ya saka da alkhairi. Me hukuncin yin shafa akan safa yayin alwala?
Ya halatta. Ai ina tsammanin wannan ma ba sabuwar tambaya ba ce ba. Ya tabbata cikin Sahih Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shafa akan aljawrabain. Aljawrab wani abu ne wanda ake rufe kafa da shi daga auduga wanda ya yi kama da safa, shi ba takalmi ba ne ba. Amma mu sani cewa duk wani abin da ake shafa a kansa, takalmi ne ko wato huffi ne ko safa ne, sharaɗin shine dole sai mutum ya saka su a lokacin da yake da alwala. Bayan ya yi alwala sai ya saka su, shine zai samu damar wannan shafan. Amma idan ya zamto cewa ba shi da alwala ya saka su, wasu wannan damar shafan ba a ba shi ba. Me yasa ake cewa a yi shafa? Kamar da yadda dai musulunci idan mutane za su iya shiga kunci sai ka ga ya ɗan sauwaƙa musu. Yayin da mutum ya yi tafiya, saboda irin yanayin tafiya sai aka ce a'a, za ka iya yin raka'a biyu ga sallah mai raka'a huɗu, za ka iya yin wato duk abin da kake yi irin na nafilfili. Wannan ma Malam Ahmad Sani, da yawa daga cikin mutane na ga ba sa kulawa da shi. Mu sani cewa idan mutum ya yi tafiya, kamar yadda aka rawaito manzon Allah in ya yi tafiya duk wani abu na nafila manzon Allah sallama dakatarwa yake yi, don farillan ma kaga cewa aka yi ya rage abin da kawai manzon Allah ko ya yi tafiya baya dainawa na nafila su ne wutirin dare da kuma raka'atayil fajr. Amma rawatib da ake yi gabanin sallar azhar da bayan azhar da gabanin la'asar da bayan magriba da kuma gabanin isha'i, duka manzon Allah sallallahu alaihi dakatarwa yake yi. Saboda haka irin wannan kuncin ne da mutum da ya shiga aka ce to abin da ya saba ko kuma abu mai yawa an rage masa, hakan nan shi ma ɗawainiyar cire takalmi da cirewa sai aka ce in akwai yanayin sai aka ce masa an ba shi damar ya iya shafa, amma sharaɗin shine zamto cewa ya saka su yana mai tsarki. Wallahu a'lam.
Wannan ta turo dogon saƙo, ta ce wai mijinta ya sake ta, tana da yara guda uku, ɗaya yana wajenta, biyu suna wajensa, amma ya hana su zuwa wajenta sam. Yaranta ƙanana ne, ita kuma iyayenta sun rasu. Idan ta faɗa wa 'yan uwanta sai su ce ta bari idan sun girma za su neme ta, ita kuma zuciyarta ta kasa ɗaukan wannan abin, shekara guda kenan. A taya ta neman mafita, kuma ita ta ce ba ta da halin da za ta iya riƙe su, ta rasa yadda za ta yi.
Idan dai ya zamto ke ɗin ba wai wata shashasha ba ce ba da ake tsoron a bar yaro ko yaran hannunki don gudun ba za ki iya tarbiyyar su ba ko za su iya lalacewa. To asali a musulunci shine idan aka samu rabuwa tsakanin mata da miji, to wato ‘ya'ya za su zauna ne a hannun uwarsu matuƙar ba ta yi aure ba, musamman in suna mataki na yarinta. Akwai malamai da suke magana cewa idan sun kai hajju tamayyus, ma'ana shekarun da sun fara sanin ciwon kansu, wasu suke cewa ko sun kai shekarun da suna buƙatar sa hannun namiji, irin matsayin da yaro ake ce masa ya kai adolescent stage, ɗan shekara 14, 5, 6 har 17 ma. Irin wannan kasan yana buƙatar sa idanun maza. In ka bar shi da mata, ƙarshe sai ya zamto cewa ma yana fara zare mata idanu saboda ya ɗan fara yin ƙarfi. Al'aslu shine kamar yadda wata mata ta je gurin manzon Allah take cewa ya Rasulullahi, waɗannan yaran nawa da ka gansu cewa cinya ta ta ɗauke su, kuma wato mamana ne ya shayar da su, gadon bayana ne ya goye su, amma har sai da suka tada suka fara zamtowa sun fara yi min amfani, ma'ana sun fara zamtowa mutane, sai babansu bayan ya sake ni kuma ya zo ya kwashe su. Ya Rasulullahi, a nema min hakkina. Sai manzo Allah ke cewa anti ahaqqu bihim ma lam tankihi, ke ne kika fi cancantar ki ci gaba da kulawa da su matuƙar baki aure ba. To wannan kenan. Sannan wasu daga cikin maza kamar yadda suke yi idan suka ji zafin rabuwa da wasu, don su ta wulaƙanta ta ko su takura mata ko su ringa muzanta mata, sai su ɗauki wasu wato matakai a cikin matakai yadda za su iya ci gaba da muzanta mata har bayan ma an rabun, shine wato riƙe 'ya'yanta da hana ta zuwa hana su zuwa gurinta. To wannan ka sani in kai haka, bawan Allah, kai azzalimi ne.
Allah maɗaukakin sarki ya hana a yi amfani da dama a takura musu, ko wala ta'abduluhunna, cewa kada ku takura musu, ku hana su wato sakat, ba wai hana su aure kaɗai ba, duk wani abin da zai sa ka takura musu laifi ne a musulunci. Balle kuma bawan Allah a lokaci guda kuma kana cutar da kanka ne. Ka sani cewa a kwana tashi wata rana yaran za su iya sanin ga irin abin da kai wa mahaifiyarsu, kuma ka san alaƙar ɗa da mahaifiyarsa. Mun sani cewa ‘ya'yanmu duk abin da muke musu sun fi shakuwa da iyayensu mata a kanmu, kuma idan wani abu da zai iya shiga tsakanin mu da su, in dai ba wai ya bayyana cewa iyayen ne masu laifi ba, mata ake nufi, za ga yaro ya fi goyon bayan uwarsa saboda ita ne mai rauni, kuma ɗabi'a ɗan adam ya fi goya wa mai rauni baya dan a taimake ta sama da wanda yake mai ƙarfi kai kenan. Saboda haka wannan wani salo ne da wasu ke yi na wargaza wato tarbiyyar 'ya'yansu gaba ɗaya. Ƙarshe yaron fa zai iya tsananka, zai iya wato jin haushinka, wasu abubuwa za su iya bijirowa, ko ma da ƙarshe ya ƙare ya bijire, ya zamto cewa ya haɗa kai da uwartasa, ko kai ma suna su bijire maka daga baya. Ba daidai ba ne ba, bawan Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa in an rabu, wala tansawul fadla bainakum, kada ku ringa manta abin da ya shiga tsakani na mutunci. Da can kun zauna tare, kun kwana tare, kun yi tsare, kun zauna tsare shi tare, kun ji daɗi tare, kun yi abubuwa tare. Saboda haka dan an samu saɓani, bawan Allah, bai kamata kuma gaba ɗaya duk alherin da aka yi a baya sai a zubar ba. Kamata yayi ko an rabu, kada kuma a rabu a zumunci da mutunta juna.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambayar mu ta gaba cewa take yi, dan Allah menene girman kai?
A girman kai, bari in juya miki ko in juya mai wannan tambayar zuwa ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa cewa ba zai shiga aljanna ba wanda ya mutu tare da shi akwai koda ɗan ɗosani, koda misƙala zarra, koda kwatankwacin ƙwayar kono na girman kai. Sahabbai sun razana, saboda su yanda suka fahimci girman kai shine mutum ya sa mai kyau ya yi takama. Suka ce, ya Rasulullahi, ai ba wanda daga cikin baya so ya sa mai kyau ya ci mai kyau. A'a, manzala ce ba wannan shine girman kai ba. Ai sa mai kyau da cin mai kyau da shiga mai kyau da aurar mai kyau ma in ya kama duk ba laifi ba ne ba. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, wa yana son abu mai kyau. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Manzo Allah sai ce musu ga abin da ake cewa girman kai. A girman kai shine batrul haqqi wa ghamtin nas. Batrul haqqi shine wato kin karɓan gaskiya. A kullum ka ringa jin cewa abin da kake kai shine daidai, abin da mutane suke kai kuskure ne. Kullum ra'ayinka shine ra'ayi, kada kullum kana ganin cewa mutane ba su iya ba sai kai da ka iya. Irin wannan wato isar da kake jin kullum kana sama da mutane, shi yasa Allah baya son haka. A cikin Alkur'ani ya faɗa cewa tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ke cewa tilka darul akhirah, wancanan ka ita ne gidan lahira, wanda yake so ya same ta ga hanya. Naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi. Allah yake cewa mun sanya ta amma ga waɗanda ba sa son su zamto kullum su ringa jin cewa suna sama da mutane, suna son kullum suna sama da mutane. Manzon Allah ke cewa wa ma tawaba ahadu lillah illa rafa'ahu. Allah bawa bai taɓa ƙasƙantar da kansa a cikin mutane ba sai Allah ya ƙara ɗaga matsayinsa tsakanin al'umma. Kullum idan ka zo cikin jama'a, idan kana gwada musu baka isa ba, kai kamar su ne, za ka sa su soka, za ka ƙaunace, za su ƙaunace ka, za kuma su ma yadda da fallar taka. Abu na biyu, manzon Allah bayan ya ce batrul haqqi sai ce wa ghamtin nas, dai wa mutane kallon banza, kallon BCC, kallon kaji, ba wai kallo kawai da mai ba da idanu ba, wato ko da aji ka ringa ji a zuciya cewa mutane ba su kai ka ba, mutane kasassu ne, ko kun fito daga gidajen isa ne, ko iyayen ku isassu ne. Haka kawai dai mutum ya ɗora wa kansa wasu abubuwa na shirme. Kuma wani ikon Allah, Malam Muhammad Sani, Allah maɗaukakin sarki sai ya sanya uƙubar mai girman kai tun a nan duniya yake fara ɗanɗanan ta gabanin ya je Lahira. Domin shi mai girman kai, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa rawanin tsiya, shi yafi kowa wahala, shi yafi kowa wahala, ya wahala ya kuma wahalar da mutane. Domin kullum shi ji yake cewa mutane kamar ba san darajarsa ba, ba san matsayinsa ba, wato yana ganin cewa mutane kamar ba su bashi abin da ya dace ba. Kullum haka zai dinga rayuwa a cikin haka. Amma wanda ya ɗauki kansa shi ba kowa ba ne ba, sai ka ga mutane ma suna bashi yana turewa, kuma sai ya zamto cewa mutane su yadda hakan yake, kuma ya zamto mai daraja da mutunci a tsakaninsu. Saboda haka girman kai shine wato murɗa gaskiya da kuma yi wa mutane kallon BCC.
Wannan ta ce don Allah ku ƙara faɗakarwa game da rashin sallah. Ta ce wallahi ita ma mijinta baya son yin sallah.
To mijinki in baya son yin sallah a cikin jam'i ne, to yana nan a matsayinsa na musulmi, illa iyaka kawai musulmi mai sabon Allah a wanda yake, ko kuma a ce musulmi ma da ya yi kusa ya shiga cikin mataki na munafurci, kamar yadda sahabban manzo Allah suke cewa mu fa a zamanin mu ba mu san wani wanda baya halartar sallar jam'i ba sai wanda yake munafiki, munafiki ma lamba ɗaya, wanda kowa ya san munafiki ne. Amma duk da haka sallar jam'i, kamar da yadda yake a mazhabar mutum Malikiya, suna ce mu'akkada, a sauran mazhabobi kuma farilla ce, domin wanda farilla da sunna mu'akkada kusan abu guda ne. Amma wanda kuma baya ma yin sallah ko da shi kaɗai ne, ɗaiɗaikun sallan baya yin azahar ko la'asar ko magriba, ko yana mata a sha ruwan tsuntsaye, in yana wasa da sallah ne, to ya sani cewa makoma wuta ne. Don Allah madaukakin sarki na cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, wani kwari da narkon azaba ga masu sallah waɗanda suke yin wasa da sallar su. Amma kuma idan mutum ya zamto cewa a'a, yana nan a cikin musulmai ne, shi gaba ɗaya ma baya yin sallar, ko ya ɗauki tsawon kwanaki bai sallah ba, malamai suna ɗaukan kwana 3 a matsayin kwanakin da in baka yi sallah a cikin su ba za a buga maka tambarin kafirci. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku sala. Bambancin tsakanin musulmi da kafiri, tsakanin musulmi da mushriki shine barin sallah. Sallah ita ce ginshikin addini, wanda ya tsayar da ita ya tsayar da addini, wanda kuma yayi wasa da ita ya rusa addininsa. Ku sani cewa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani cewa yake yi akan waɗanda ake yaƙa cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, cewa in sun tuba sun tsaye da sallah ko sun ba da zakka, to sai ku rabu da su. In ba haka ba, wanda baya sallah ya halatta a yaƙe shi, domin ba musulmi ba ne ba. A wani guri Allah ke cewa fa ikhwanukum fi dini, yanzu suke yan uwanku addini. Ashe wanda baya sallah ba dan uwanmu ne addini ba. Saboda haka mutane su sani cewa ko da kana ci gaba da kiran kanka musulmi, kana sa rigar musulmi, kana yawo a cikin musulmi, kana zuwa tarukan musulmi, amma in baka sallah akwai barazana. Ke kuma wanda kika san mijinki baya sallah, in dai yana ɗan tsallake ne, ki yi amfani da duk abin da zaki iya yi, nasiha ne, soyayya ne, ƙauna ce, ki jawo hankalinsa. In kuma ta akan mahaifiyarsa, in dai tana son sa ƙauna ta gaskiya kuma tana so ya zamto cewa ya rabauta duniya da lahira. Su iyaye a babban hakkin da ke kan hakkin su da ke kanmu a Malam Muhammad Sani shine kyautata musu mu'amala, yi musu biyayya, duk wani abin da yake wato ladabi da biyayya ne da saurarawa da wato bin su. Wannan iyayenka su ne a gaba. Su kuma iyalanka, hakkin da ya fi ruwa a kanka shine ciyar da su, shayar da su, mutunta su, ba su kariya. Kaga asali wanda ya fi zamtowa wajibi ka ciyar a musulunce su ne iyalanka sama da mahaifanka. Amma kaga bayan da za a yi mutum mai hankali kuma mahaifansa suna raye kuma ya zamto a ce ya ba su cikin yunwa dan kawai ya ciyar da iyalansa, sai dai ya zamto ya yi balansin. Amma in ana maganan hakki hakki ne, to kaga kowa da irin hakkinsa. Magana cewa mutum ya fifita mahaifiyarsa akan matarsa, irin wanda ya zamto zai iya wulaƙanta mahaifiyarsa akan matarsa, ko zai iya tsawawa wa mahaifiyarsa akan matarsa, ta kaga wannan ai bala'i ne. Amma wasu lokaci kuma ba fa haka ba al'amarin yake ba. Wani lokaci idan aka ga mutum yana kyautata wa iyalansa suna zaune lafiya, sai ka ji ana cewa ya koma mijin hajiya, ko ya zamto bai ta zaizai, ko dai wani abin da dai irin al'adar mu kamar ba a so Ce haka tana faruwa tsakanin miji da mata, wanda kuma ba haka al'amari yake ba. So in tambayar da take a dunkule take, mu ma mun amsa ta haka a dunkule, amma ya kamata a tambaya menene ya yi har ya fifita mahaifiyarsa akan matarsa akan mahaifiyarsa, domin yana buƙatar a fito da abin fili gabanin a iya amsawa, domin kada a amsa a dunkule zamto cewa ba a dace ba.
Allah ya saka. Mutum ne wani ya bashi ajiyar kuɗi tsawon shekara 5, amma har yanzu babu shi babu labarin sa, me ya kamata ya yi?
Kasan ajiya ta sha bamban da tsintuwa. Ita ajiya ajiya aka baka, saboda haka ka ajiye sai ran da mai ita ya zo sa'an nan ka bashi. Ita kuma tsintuwa asali baka san mai ita ba, tsinta ka yi. To amma kana zaton akwai mai ita, shine aka ce ka jira a har mai ita ya fito. An ɗiba maka wasu wani adadi, in bai fito ba za ka iya amfani da ita, amma kuma ko da wani lokacin ya wuce, idan mai ita ya fito to dole ka biya, domin ba naka ba ne ba. Wannan ya kamata mu sani. To suna kamanceceniya tsakanin ajiya da tsintuwa, dukansu a hakki ne wanda yake akwai mai su, ba naka ba ne ba. Ita ajiya a ƙarara aka zo aka baka, amana ce aka baka, su ba maganan adadin kwanaki ko shekaru, in dai ba wani abu ne wanda in aka bar shi zai iya lalacewa ba. A irin wannan lokacin ya halatta in bai dawo ba kuma ka kasa sa wato samunsa, ka yi amfani da shi, amma ran da ya zo za ka dawo masa da kayansa, ko kuma ma ka sake dawowa da irin wannan abun, ya zamto ka ajiye. Misali wani mutum ya baka ajiyar buhun abinan buhun albasa, kaga akwai wani adadin lokacin da in aka bar shi zai iya lalacewa. Amma mutum ya baka misali a ajiyar karafuna, sai ka ba su shikenan a har lokacin da zai zo ya karɓi kayansa. Amma ita tsintuwa da ya ce ba mai ita, sai aka ce ka ɗauki tsawon shekara kana cikiyarta. Idan an samu mai ita sai ya zo ya karɓa, in bai samu ba sai ka yi amfani, ba samu ba sai ka yi amfani da shi. In kuma ka yi amfani da shi, ran da mai ita ya fito, mala za ka mayar masa kayansa. Saboda haka suna kama da tsintuwa da ajiya. Kada mutum ya ɗauka cewa in mutum ya yi tsintuwa ya sami bilis. Akwai cikin dangin tsintuwa shi ma wanda ba a ɗaukan tsawon wani lokaci ana cike ta idan abu wani wanda zai iya lalacewa. Misali kana tafiya sai ka tsinci kwandon tumatiri, kaga ko wani abu na tumatiri, leda tumatiri ya ko wani kifi, sai ka yi amfani da shi. Ko wani abun da yake tafe wanda bai da wani daraja, ka tafi kan tafiya ne sai ka ci karo da ɗan kullun amaro ɗin gyaɗa na mai talla ya faɗi, kuma sai ka yi amfani da shi. Kaga wannan ba ka tsammanin za a biyo ana wato tuntuɓan an jefar da kaza, an jefar da kaza, saboda ɗawainiyar biyo ma mai waya kuɗin wannan gyaɗar. To in abu ne wanda yake ɗan ƙarami za ka yi amfani da shi, amma mai daraja dole ka jira ka yi cikiya na tsawon shekara. In kuma ka yi amfani da shi, in mai shi ya fito ka mayar masa da kayanka da kayansa.
Dangane da alwala ne, ya ce wani lokaci sai ka ga an sheƙa ruwa a hanci an fece duk da hannun dama. Wani lokaci kuma sai ga an sheƙa da hannun dama an fece da hannun hagu. Ya ce wanne ne ya dace?
To, wato ya danganta ga yadda aka kalli kulkulan baki da sheƙa ruwa. Shin ƙazanta ne ake kawarwa ko kuma dai wani symbolic abu ne na ibada wanda ake yi? Tunda in ka kalli yadda alwala take, ai ba za ka ce wani kwaskwarima ba ne ba, tunda ba ta kama da kwaskwarima ba. Ka duba yadda ake ajiye iya gurin da ake wankewa a kafa, kaga bai kama da mai kwaskwarima ba. Ka duba yadda ake wanke fuska, ba a wanke bayan ƙeya, ba a wanke wuya, kaga mai kwaskwarima ba haka yake ba. Kawai dai wannan wata ibada ce ghairu ma'qulatul ma'ana, wacce Allah madaukakin sarki ya ce mu yi haka yake so mu yi, kuma dole muka yadda muke yi saboda haka Allah ya ce mu yi din. Ka gane malaman musani? To saboda haka shi kurkuren baki ya kamata mutane sani cewa ba fa wanke baki ba ne ba, shi zuba ruwa ne kawai a juya shi a baki a furzar da shi. Don wasu za ga idan suka zo kurkuren baki har da sa hannu a ƙasa su goggoge bakin su, wasu ma su yi amfani da aswaki. Wanda yake so ya yi amfani da aswaki a lokacin alwala ko a lokacin sallah, Tunda manzo Allah sallama yake cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in, a hadisin Tirmidhi, la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, a hadisin Bukhari da Muslim, cewa ba dan kada in takura ma al'ummata ba da na umarce su su ringa yin aswaki a duk lokacin da za su yi alwala. Ana nufin cewa za ka yi aswakin ne farko sai kuma ka fara alwala, ba wai in an zo gurbin kurkure baki ba ne ba za ka yi a aswakin. Saboda haka hakan nan shi ma sheƙa ruwa symbolic abu ne, ko kuma da so ake a cire wanda ti inda ti ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cire shi da dukkan da hannun hagu. In kuma kawai wannan tsarki ne na ibada da shari'a ta ce ana so ka yi, to sai ka yi da hannun dama. Shine kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yujibuhu tayammun fi tahurihi ko wa tarajjulihi wa fi sha'anihi kullihi. Manzon Allah sallama idan ya komai nasa yana yi da dama, injina na Aisha cewa tsarki ne manzon Allah sai autar rajulhi ko taje kai, manzon Allah in zai taje kansa yana tajewa da bai kan fara da ɓangaren dama, hakan nan in zai tsarki sallallahu alaihi wasallama. To ya danganta ga wannan gaba tsarkin, kawar da kazanta ne suke amfani da hagu, a'a kawai tsarki ne na ibada haka sai kai amfani da hannun hagu. Wanda kuma ya kalli alwala san cewa alwala wannan ibada ce kawai ta tsarki, ba ibada ce ta kawar da kazanta ba. Saboda haka da hannun dama ya kamata mutum ya yi, wallahu alam.
Mace ce mijinta baya son tazarar haihuwa, amma sai ta je ta yi a ɓoye saboda wata lalura, me hukuncinta?
To gaskiya ta ci amanar zamantakewa, domin bai kamata a ce tana ƙarƙashinsa wanda shi ne Allah ya ɗora shi a matsayin jagora a kanta, mai lura da al'amarinta, mai kula da lafiyarta, mai sanin abin da ya kamata ta fuskanta, wanda shine dai custodian and guardian nata, ya zamto cewa ta je ta yi wani abu ba tare da izinin sa ba. Inda abin gaskiya ne ya kamata a ce a tattauna, in ba haka ba wasu suka zuga ta, to ta shi amanar aurenta. Bai kuma kamata a ce mata musulma mai neman zaman lafiyar aurenta da kuma neman aljanna ta zamto irin haka ba.
Saka alkhairi. Wannan ta ce mutum ne ya saki matarsa sau ɗaya, ya sake na biyu, ya sake na uku, kuma ya ce biyu ne. Malam, ya hukuncin haka?
Idan aka samu saɓani tsakanin mata da miji akan adadin sakin da aka yi, idan mata tana da wani shaida kamar na rubutu ko shaidar akwai wani wanda hakan ya faru a gabansa ta gabatar, to dole za a kalli shaidan kuma a yi hukunci da shaidan. Amma idan ya zamto cewa daga ita ko sai shi ne, to maganar fa za a ɗauka. Sai dai idan ya zamto cewa shi ya yi ƙarya, to wannan kuma tsakaninsa da Ubangiji, ko da an ci gaba da zaman Allah ba zai kama ta ba, shi zai kama.
Duk da an amsa wata tambaya makamancin wannan cewa mai hukuncin matar da aka ce mata kar ta fita anguwa, sai ta ce sai ta fita, wai wato ito ina ga hakan wai ba laifi ba ne a cewarta da ya tura mata.
A'a, wannan ba laifi ba ne ba, ba dai a shari'ar musulunci ba. Inda bai tana magana a wata shari'a. In dai a shari'ar musulunci ne, mijin ke ce kar ki fita kuma ke ki fita kuma ki ce wannan ba laifi ba ne, sai dai in shari'ar wani abu ba kuma ba wata shari'ar ba ta musulunci ba. In ta musulunci ne mun amsa a yanda abun yake a tambayar farko a wannan shirin.
Wannan ya ce limaminsu ne in ya sallama sai ya ci gaba da zama baya juyowa ya fuskanci mamu, me hukuncin haka?
Ya bar wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sallar su lafiyar ta kalau, sai a ce wa liman ya ringa yin hakan, domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi idan ya idar da sallah yakan juyo ya fuskanci jama'arsa. Wato in kai liman ne, in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka dan juya ka kalli jama'an nan, akwai wani irin ƙauna da jin daɗi da farin ciki da za ka gani a fuskokin musulmi, su ma su gani a fuskarka, amma kuma kana limamin su ka ba su ƙiya, a wannan bai dace ba.
Wannan ya ce mutum ne ya saki matarsa tana da ciki wata 2, bai mayar da ita ba sai gab da za ta haihu, sai ya ce da abokinsa ya gaya wa matarsa ya mayar da ita. Ita kuma tana tsoron babanta, bata faɗa wa babanta ba har ta haihu. Shi kuma babanta ya ce sai ya sake sabon sadaki. A masa ƙarin bayani.
Ai ya kamata mu ƙara samun wayewar kai cewa idan fa Mutum ya saki matarsa tana cikin idda, musamman iddar da za ta iya komawa a gidansa bayan saki ɗaya ko na saki na biyu, to fa tana nan a matsayin mata matarsa. Wato saki ne aka yi amma ba a rabu gaba ɗaya ba. To a lokacin shi ne ke da damar a ci gaba da wannan aure ko kuma a dakatar da wannan aure a haka. So babu hannun iyaye a kan haka. Shi uba bai isa ba ya ce miji ya ce ya dawo da matarsa ya ce bata dawo ba. A musulunci tana nan a matsayin matarsa har gobe. Saboda haka da ya ce mai wannan tambaya ta ce gabanin ta haihu ne, ko da kuwa awa ɗaya ne gabanin ta haihu, to tana nan a matsayin ta na matarsa, domin ko ya riga ya dawo da ita. Shi baban ba shi da wannan damar, kuma ya hana ci gaba da wannan auren laifi ne babba. Kuma in ya ɗaura mata wani aure akan wannan, to fa ya sani cewa ya ɗaura wa ‘yarsa aure, aure biyu ya hau kan ‘yarsa. Kaga kuma akwai hatsari, za a shiga lissafin abin da za a haifa daga baya ina matsayinsu, domin tana da miji.
Saka. Wannan cewa mace za ta iya zama ba ta yi aure ba, haka kawai ta ce ita ba za ta yi aure ba.
Ai shi aure kamar da hukunce-hukuncen shari'ar musulunci suke, shi ma haka yake, haka malamai suka kasa shi. Akwai wanda aure a gare shi wajibi ne, shine mutumin da yake da dama kuma yake da buƙata, ga sha'awa ga kuma dama. To wannan shi yin aure a kansa wajibi ne, rashin yin aure a kansa, rashin yin aure laifi ne. Yawwa. Sai kuma mutumin da ba shi da sha'awa amma kuma yana da dama, shi bai damu da matan ba, zai iya rayuwa haka, amma kuma yana da damar ya riƙe matar, saboda suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan annabawa Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya sanya akwai zuriya, suna da mata da kuma zuriya, in banda yan kaɗan cikin matan kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, tunda shi bai yi aure ba, amma mafiya yawan annabawa sun yi aure. To kaga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa manzon Allah ce an nikahu sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni. A aure sunnata ce, wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Sannan kuma akwai wanda shi aure gare shi makruhi ne, mala bai dace ba shi ya aure, shi ne wanda ba shi da sha'awa amma kuma yana da dama. To rashin yin auren yafi, domin idan aka yi auren za a samu cutarwa daga wato matar. Sannan kuma akwai wanda aure gare shi shi ba sunna ba ne ba, kamar yadda muka ambata, mustahabbi ne. Shine mutumin da yake shi yana da dama, shine muka ambata ko. Sai wanda yake aure gare shi haramun ne, shine wanda ba shi da sha'awa mala, kuma ba shi da ga ba sha'awar ga kuma me ba dama. Wancan da aka ce mai sha'awa amma ba dama, wato makruhi ne. Wancan kuma aka ce ga dama ga sha'awa, wajibi ne. Wanda kuma aka ce a wannan ga babu dama, a'a, na biyun shine ga sha'awa ko amma ko me babu dama. Wannan aure da a kansa me suna ce, ba za a ce masa makruhi ba, mustahabi. Abuna yana jujjuya abun na ce da farko wanda yake da dama da sha'awa ko dole ne. Sai kuma wanda yake da dama amma me bai da sha'awa ko makruhi ne. Sai wanda yake da sha'awa amma ko me ba shi da me ba shi da dama, shine wanda yake makruhi ne. Sai wanda yake da dama, na jujjuya ko almuhim dai wanda ya shaurari shirin, ba wasu auren gare su sunna ne, wasu kuma wajibi ne ga su. To ya danganta gare ki, ke bayar Allah. Idan ya zanto cewa ke baki da sha'awa kwata kwata ko tunda cikin mata akwai wanda ba su da buƙatar maza, Malam Muhammad Sani, in kana tattaunawa zaka ji aka dinga samun cases ɗin da ana samun matsala gaba ɗaya, ita ba ta ma sha'awan ɗa namiji, kuma in an yi haka auren ma ana samun rigima. To inda ya ki iya kama kanki ki cigaba da ibada, shikenan, ba za a ce kin yi laifi ba. Ko cikin magabatan ma da ba kowa ne yayi aure ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah bai yi aure ba, Imam Nawawi shi ma bai aure ba, Tabari suna cewa shi ma bai, wasu daga cikin malamai ya inganta ba su yi aure ba, wasu kuma ya inganta cewa sun yi auren, abin da ake jingina wasu na cewa ba su yi auren ba bai inganta ba. Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Saka da yake layin yana tangarɗa, za mu ci gaba da karanto tambayoyin. Tambaya, ya yi tsarki da dutse, ya yi alwala har ya shiga sallah, sai ya tuna, zai yanke sallar ne ko ya zai yi?
Saboda me dan ya tsarki da dutse? Ai tsarki da dutse daidai yake da tsarki da ruwa. Ka sani cewa ita ƙasa abin tsarkin musulmi ne. Idan musulmi bai sami ruwa ba a kura tsawon shekara 10, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a so mutum ma wai dan ya yi tsarkin dutse daga baya ce bari ya koma tsarkin ruwa. Cewa da aka yi mutanen Quba, wai da Allah ya ce wallahu yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, Allah na san masu tsarki, aka ce saboda su sun zamto idan suka yi tsarkin dutse sukan biye masa da ruwa. Wannan bai inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In aka yi duk ko dai dutse kawai ko kuma me ko kuma ruwa, in aka yi ruwa ba a maimaita, in aka yi da dutse ba a maimaitawa da ruwa. Saboda haka ban ga dalilin wannan zancen ba. Na'am.
Allah ya saka. Bari mu je ga zangon na ƙarshe, za mu buɗe muku wani layi ko da mutum ɗaya mu samu ya shigo. Za ku iya kiran 09039846926, 09039846926. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Na'am. Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Ina tare da Nasiru Angon bayan sallah daga wayan magari.
Me tambayar ka, Nasiru?
Yawa, tambaya na shine kamar mutum ne kuna yin sallah ku biyu, sai ɗaya ya zo zai bi ku, to shi kuma zai tashi bai ja liman, bai gane waye liman ɗin waye mamu, sai ya ja liman ɗin, shi kuma liman ɗin sai ya biyo shi baya, shi kuma wancan sai ya ci gaba ya ƙara sallah.
Na'am. To za ka ji amsa.
To wannan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Sunana Bashir daga Railway Quarters.
Bashir, mu je a gurguje tambayar ka sai malam ya haɗa.
Tambaya na nan shi ne, idan mutum ya zo sallah sai ya samu sallar magariba, ya samu raka biyu, ya samu raka ɗaya bai samu biyu ba. Idan dai na biyu ne ya zai karatu na bayyane ko kuma zai ya?
Za ka ji. Akramakallah, tambayoyi.
Zai karatu ne raka ɗaya a bayyane, sai zanto cewa ya yi biyu kenan, sai kuma ya raka ɗaya ta ƙarshe a ɓoye. Ina zan nufin tambayar wannan malami na ƙarshe. Shi kuma wancan angon bayan sallah, ban san wace sallah ba shi ba. Na taɓa jin shi a wannan shirin. Ko har yanzu sallah ta ba ta yi ba. Na ban kiyaye tambayarsa ba. Na
Tambayar mamu ne aka ja shi gaba kawai sai.
Wannan akwai abin da kiransa iftiradiyat, a ringa sawar wani abin da baya yiwuwa ko ba bai faru ba, ko in ya faru. Normally in musulmi, in kana matsayinka na musulmi, ka san ka tarar da mutane biyu suna sallah, ka san wanda yake hannun dama shine liman, wanda yake hannun hagu shine mamu. Kuma dama cewa aka yi su jeru, ba wanda ya ce wai ɗaya ɗan zobe. Saboda haka in ka tashi ja, za ka ja na baya ne. Kuma shi liman ayin an ja shi baya, inda shi liman ɗin ne da gaskiya ba zai jawo baya ba, dole zai gaba, zai gwada cewa shine liman ɗin. Amma a ce da kuma sai a tura na gefen liman ɗin sai ya ci gaba da sallah, ba na tsammanin wannan zai yiwu. Wannan.
Assalamu alaikum. Alaikum salam, mu je da wa muke tare, me tambayar ka? Aliyu, ya tambaya.
Tambaya na shi ne, mutum ne ya ba ma mutum kuɗi ya je siyo masa abu. To da ya ba shi ya je siyo masa abun kuma dama zai siyo masa ba haram ba ne. Zai yi tafiya ne da in ya je zai siyo masa. Kafin ka dawo sai ya zo ya samu kuma ya rasu. Biredi ya riga ya siyo abu. To abun yanzu zai ba shi kuɗinsa ne ko kuma abun kayan da ya siyo ne zai ba mu a masa?
Magana. To za ka
A bawan Allah, ai shi ya riga ya aike ka sayo masa kaya. Saboda haka kaga in ka kawo kaya kai tsaye, kaya ya zama nasa, kuma dama ya aike ka ne ka sayo masa. Ina gani abu ne mai sauƙi. Ka san wani lokaci in mutum ya ga to kuma akwai damar cin riba, sai ya ce to yanzu ko nasa ne ko na magada, ko da wasa gafa bana. Kai tsaye wannan kayan na magada ne ba na ka ba.
Har mu rufe shirin saboda lokaci ya riga yayi, wani mako idan Allah ya kai mu za mu dawo ɗauke da wani sabon shirin na Matambayi Baya Ɓata. Yanzu ka madadin malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, sai dai kafin nan akwai wato gagarumin wa'azi na ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa reshen Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi ke gayyata a ranar wata Lahadi mai zuwa da misalin ƙarfe 10 na safe, wanda babban malamin addinin Musulunci a Najeriya Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami zai gabatar. Ya shafi ɗalibai da ma al'umma gaba ɗaya. Ana gayyatar maza da mata a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Yalwa 1000 Sita, a can za a gabatar da wannan wa'azi. Yanzu ka a madadin malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina.
Saboda haka sati yana gaba nan gaba.
Na sati ɗaya ran Lahadi insha Allah da 10 na safe.
Kar mutane gobe su
Na ya madadin duka malaman.